Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot, Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Muqaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر قوتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وللعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، شهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai ɗumbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ban manta ba je mun tsaya a ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah inna Allah wasi'un alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walillahi al-mashriq wal maghrib, cewa gabas da yamma dukkan su lillahi, na Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, fasamma wajhullah, nan ma din akwai Allah. Domin lallai inna Allah wasi'un alim, lallai Allah mayalwaci ne, rahaman Allah ya yalwaci kowa da kwa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala alim, masani ne bisa ga dukkanin kowane abu. Allah ya ci gaba da cewa wa qalu ittakhadha Allahu walada. Ala amma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana bal lahu ma fi samawati wal ard kullu lahu qanitin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalu, su kafirai suka ce ittakhadha Allahu walada, wai Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe ɗa, Allah wai yana da ɗa. Allah ce subhana, Allah ya tsarkaka a ce wai Allah yana da ɗa. Bal lahu ma fi samawati wal ard, ba ka ba ne, Cewa dai abin da ke sama da ƙasa dukkansu Allah ne ya halicce su, kuma dukkansu suna masu za su zo ranar tashin alkiyama suna masu ƙasƙantar da kai, suna masu biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan aya da Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada, qila ikhbaran an nasara fi qawlihim masih ibn Allah. To wannan aya ana yi ne da nasara, domin cewa su nasara su ne suke cewa ai wai masihu bi ma'ana annabi Isa wa ibnullah, wai dan Allah ne, iyazu billah. To akan su ake magana. Allah ce wa qalu, su ɗin nan suka ce wa ittakhizallahu walada, Allah ya kada, wai Allah na da, akan su ake magana in ji su malaman. Wakila a fil yahud fi qawlihim Uzair ibn Allah. Wasu malaman kuma suka ce ai ana yi ne da Yahudawa, domin su ne suke cewa ai Uzairu da wai dan Allah ne. To a kansu ake magana. Allah ce to wa'annan da suke cewa wai Allah ya kiɗa wai Uzairu dan Allah ne, to ƙarya suke. Wasu malamai suka ce a kansu ai ake magana. Wakila fi kufratil arab fi qawlihim mala'ikatu banatullah. Wasu malaman suka ce ai ana yi ne da mashirikan larabawa, domin su mashirikan larabawa su fa suna cewa ai wai mala'iku 'ya'yan Allah ne mata, su haka suke furta suke faɗa. To faɗin nan nasu da suke yi shine su da larabawan mushrikai na larabawa da suke faɗan haka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya cewa fastaftihim ali rabbikal banat wa lahumul banun am khalaqna al mala'ikata inasan wa hum shahidun ala innahum min ifkihim la yaqulun ay walad Allah. To Allah ce wa innahum lakadibun. Allah ce ya rasulullahi fastaftihim, ka nemi fatawansu akan maganar da suke cewa wai Allah rabbikal banat wa lahumul banun. To shin Allah sai ya riƙe 'ya'ya mata, su kuma sai su riƙe 'ya'ya maza? Ko ma dai am khalaqnal mala'ikata inasan wa hum shahidun, ko lokacin da muka halitta mala'iku sun gansu da hijabi ne, sun gansu da kayan mata, sun gansu ne a mun halicce su a mata, da suka ce wai ai mala'iku 'ya'yan Allah mata ne. A ina suka gani mun halicce su a gabansu sun ga mata ne? Wa hum shahiduna, suna gani muka halitta cewa su mata ne, suka ce mala'iku 'ya'yan Allah mata ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ala innahum min ifkihim la yaqulun wa ay walad Allah. Kai su faɗin su suke yi, suna ƙirƙirowa ne. If kenan, idan mutum ya ce maka ifk shine abin da mutum ya ƙirƙiro, ko ya ƙirƙiro shi da kanshi saboda ƙarya. To su ma Allah ya ce ƙirƙirowa suka yi ba tare da sun ji an ce musu ba, ba tare da kuma sun gani ba. Allah ci min ifkihim la yaqulun, ƙaryan su ne ko suke faɗa wai ai walad Allah, wai Allah ya haifu. Allah ce wa innahum lakazibun. Wannan waɗin wawul ƙasam ce. Allah ce wallahi su maƙaryata ne, ƙarya suke yi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ce wa innahum lakazibun, ƙarya ce kawai irin nasu da suke cewa Allah ya haihu, in banda ma ƙarya ina su gani, ka gani kawai ƙarya ce irin tasu. To su kuma su ma wayancan ba wai su ma badda su ba ne wai mashirkan larabawa ne kawai ba, a'a su ma ɗin Yahudawa da Nasara su ma Allah ya faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qalu ittakhadha rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati tafaddalna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa tahirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahman an yattakhidha min walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahman abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to su wa'ancan Yahudawa da Nasara kenan da suke cewa wai Allah Ubangiji yana da ɗa ko ya riƙe ɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da abu mai girman laifi da girman zunubi wanda abun hankali ba ta ɗauka ba, wanda faɗin nan da kuka yi haka wai Allah yana da ɗa, Takadu samawati wal ard yatafaddagna minhu wa tanshaqqu al ard. Faɗin da kuka yi wai Allah yana da ɗa, sai da sama ta kusa ta tsage, ƙasa ma sai da ta kusa ta tsage, kuma duwatsuna sai da suka kusa su guguzo tun daga sama su faffaɗo, saboda cewa mene an da auli Rahman walada, tunda kun ce wai Allah yana da ɗa, yasa sama da ƙasa da duwatsuna suka nemi su faffaɗo su tsatsage. Kuma ku sani wa ma yanbaghi li Rahman an yi taksin walada, bai kamata wai ku ce Allah Ubangiji ma ya riƙe ɗa ba. Ka gani, domin cewa in kulli man fi samawati wal ardi illa ati Rahman abda, komai dai na saman da ƙasa a ƙarshe ranar tashin alƙiyama zai zo gurin Allah ne yana bawa, ba ce ɗaya ɗansa ba saura bayi, kowa Allah ya ce. To su tun da ba su da nan, tun da Allah ya ce kowa, to ko kowa zai zo a baba wanda za a ce ɗan Allah. Shi kanshi Annabi Isa da suke cewa ko shi Uzairu, duka kowa zai zo gurin Allah ne yana bawa. Allah wa qad asahum wa addahum adda laqad asahum. Allah ya kiyaye su kuma ya ididdige su kaf ɗinsu gabaki ɗayansu. Allah subhanahu wa ta'ala ididdige su, ya san adadin su. To saboda haka wannan zance da suke cewa duk kawai ƙarya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suke yi. Kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce subhana, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsarkaka a cewa Allah yana da ɗa. Bal wallahu ta'ala wahidun fi zatihi, ahadun fi sifatihi, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Cewa baka maganar su take ba, lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake a cikin zatinsa, kuma shi ɗaya yake a cikin siffofinsa. Daga Allah lam yalid wa lam yulad, shi bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, kuma lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai da wani kini ko da kwara ɗaya. Saboda haka maganar da suke faɗa ba haka bane, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gani, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To fa ta bi ila sahibatin Allah to kullu ma waladin. To taya da a ce ko Allah subhanahu wa ta'ala yana da wani kini, to da sai ya nemi ko mata. To amma Allah subhanahu wa ta'ala bai da wani kini ko da kwara ɗaya. To saboda haka wannan magana da suke yi ba ka bane, domin cewa da a ce haka ne, cewa in sun tafi akan maganar su cewa Allah yana da, to da ko a ce da a ce shi ma ɗin sai dinga koyi da Allah kenan. Tunda ba Allah yana cewa kun fa yakuna, ko in abu ya kasance, to da a ce Allah yana da ɗa, to kada shi ma ka zai dinga cewa abu kai kun sai abin ya kasance. To ka gani, domin cewa shi mutum za ka same shi ne duk abin da za ka ga yana yi, yana yin koyi ne da mahaifinsa da wani abubuwan. Domin cewa baƙalu la yakun waladu illa min jinsil walidi. Cewa malamai suka ce ɗa baya zamowa ne face sai ya biyo wasu abubuwan ta jinsin mahaifinsa, ko bai kama da shi ba, a dai wasu abubuwan da in an lura sai ya dinga kamanceceniya kamar mahaifinsa. Zai iya zama mahaifin shi fari shi baƙi, amma a hardworking da sai an samu ɗan shi ma ɗin yana da hardworking, kuma ga shi baƙi mahaifin shi fari. Kaga irin aiki bai gado mahaifinsa aiki ba, ya gado shi a yin aiki, amma kuma sun kama shi kama ba. To za a iya haka. Ko mutum ne yake da mulki, yana ana samun shi yana hawa doki, za a kai ranar da ɗansa shi ma sai an kai ranar da zai ce shi ma wallahi sai an mishi wani sai ya hau doki, saboda ya ga mahaifinsa yana hawa, yanda shi ma ake mishi, yana yin izza da isa da mulki, yana nuna shi ma sarki ne. To shi ma sai an kai ranar da zai dinga jijji da kai, shi ma sarki ne fa, kamar baban shi yana sarki, shi ma ɗan ba zai kamɓame abinsa ba. To ka gani sai an samu dai wani abin za ta relationship da shi da mahaifinsa. Idan mutum aka same sai ya relationship da mahaifinsa, kamar yadda wani malami ya waƙe wata ɗawisu ya ce: mashaɗayo siyo mani bikitiyalin fashabba shakla mashiyatihi banuhu فقال على متى اختالون قالوا.
Bada'ata bihi wa nahnu muqalliduhu. Cewa wani malami, wani mawaƙi ya ce mashar ɗawisu yawan biktiyalin. Wata rana kawai sai ga wani ɗawisu ya zo yana tafiya da wani takama abunsa, yana ganin yana da kyau ɗawisun nan. Sai wani kos ya ga wani kos kos yana wani jijji da kai. Fashe ba shakalin mashatihi wa nuhu. Ƴaƴan shi su ma sai suka fara koyi da shi yanda yake wani kokos ɗin nan, ko su ma sai suka fara yi. Sai ya ce musu, ah, to lima taktaluna, me yasa kuke koyi da ni? Kalu suka ya ce musu, me yasa kuke wani sai kun ji can sai kun kusku da wannan, ku ji can kuna wani jijji da kai? Sai suka ce a'a, ba da ata bihi nahnu muqalliduhu, kai baka fara, mu ma sai sa muke koyi da kai, tunda mun gan da kake yi, to mu ma sai sa muke yin haka. To dama ko a dadobi ne, to ko a ina ne dai sai an samu ɗa a wani abin sai ya dai kusanci kamar mahaifin nasa. Saboda haka to su da ce haka ne, to da shi ma dan Allah ne zai dinga cewa wani kun kuna. To amma wannan ko kirkirowa ne irin nasu da suka saba yin ƙarya, sai sa Allah subhanahu wataala ya kawai kirkirowa suka yi, ƙago ta suka yi, dan ba a san wannan abin ba kwata-kwata, kawai su ne suka kirkiro abin su. Allah subhanahu wataala ya ce to saboda haka kullun lahu qanitin, to saboda haka komai da kowa a gun Allah Ubangiji qanitun, za a zo ranar alkiyama yana mai kaskantar da kai, yana mai bin umarnin Allah subhanahu wataala. To wannan kullun lahu qanitun din ai madi'un wa khadi'un, masu bin umarnin Allah, masu kaskantar da kai, abin da ake nufi da kullun lahu qanitun kenan inji malamai. Kamar yadda Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, kuma ana cewa ku miƙe ku kaskantar da kai ku ba Allah. Abin da ake nufi kenan da qanitin, bi ma'ana ka kaskantar da kai ka ba Allah. Saboda haka Allah ya ce to kowa da kowa za a zo ranar tashin alkiyama sun kaskantar da kai, suna mai bin umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ci gaba da cewa na badi'us samawati wal ard. Ala bismillah.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa badi'us samawati wal ard fa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce badi'us samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala badi'us samawati shine mafarin sama wanda ya kage sama, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah faɗa haka. To saboda haka an wa iza qada amran, shi Allah subhanahu wa ta'ala idan ya nufi abu kai fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, kai Allah zai ce mu abu ne kasance, sai abu ne kasance, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To nan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ce badi'us samawati wal ard, to saboda haka ana nufin cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala badi'u shine mafarin sama, ai manshu'aha wa mujiduha wa mubda'uha wa muktaruha, cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya fara sama, kuma shine wanda ya ƙagi sama, kuma shine Allah Ubangiji wanda ya halicce ta ba tare da ya ga wai wani yayi ba, wanda ne a ce ya kwaikwaye shi ne, ko kuma a ce ai in ka watsa abu kaza haka za ka sai ya canza sai ya wani abin. A'a, ba wannan misalin, ba kuma wani abu da aka nuna mishi. Kai Allah subhanahu wataala shi ya fare ta, ya ƙagi sama, kuma shi ne ya ƙirƙire ta. Duk Allah subhanahu wataala shi ya fare ta sama kenan fa. Saboda haka kaga ko duk wanda ya fara abu, ya ƙirƙira abu ba tare da an san wani bai yi ba, to za a ce mishi badi'u. Kamar yanzu Annabi Idris da muka yi, ba shi ya fara rubutu ba a duniya, ya fara ƙirƙirar yadda ake rubutu, kaga sai mu ce mishi shine wanda ya fara yin rubutu. Saboda haka abin da dai ba wanda ya sani, mutum ya ƙirƙire shi da kanshi, shine badi'u. Saboda haka shi ma tun da Allah shi ya fara sama ya ƙage ta, shi sai aka ce mu Allah badi'us samawat wal ard. Allah shi ya fara sama da ƙasa, duk shi ya halicce su ba tare da Misali ba ko ba tare da ya wani ya aikata ba. To nan daga badi'u ne aka samo albid'atu, bi ma'ana bida'a. Domin bida'a menene? Ba abin da manzon Allah bai yi ba kuma bai ce ayi ba, ko sabai su ma ba su yi ba, ba su ce ayi ba, malamai ba su ce ayi ba, ba su yi ba. Ko sai kai kuma tun da kai zaka nuna kai ma din ga kanan kai din a san ka, ko kai sai ka kirkiro wani abu ka ce ai abu kaza yana daga cikin addini. Kaga wannan me za a ce? Ka zo da wata bida'a. Kaga bida'a za a ce, kaga daga bid'atu aka, daga badi'u aka samo bid'atu. Saboda haka badi'u shine wanda ya kirkira abu ya faɗe shi, to daga shine aka samo bida'a. Shi daga badi'u ne aka samu albid'atu, mutum ya kirkira abu da kansa, abin da bai cikin addini ce yana daga cikin addini, sai a ce to wannan ya kawo wata bida'a, yayi badi'un din wata abu wanda ba a santa ba kwata-kwata, shi ya kirkire ta kawai, ba santa addini ba kwata-kwata, sai dai ya kirkira, to wannan za a ce bida'a. To daga badi'u ne aka samu albid'a. To Allah subhanahu wa ta'ala ce to wa iza qada amran, shi Allah subhanahu wa ta'ala idan ya nufi halitta ko me dai ya nufa, yana ce mishi kun, yana cin abin ya kasance fa kunu, da gudu sai abin ya kasance. Allah na ce mishi kun zai kasance, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To nan gurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qada, to nan qada huwa lafzun mushtarik yakunu fil qur'an bi ma'anar kasir. Idan aka ce amran idza qada, qada ɗin nan gaskiya a cikin alqur'ani yana da ma'anoni masu yawa. Shi qada kenan fa, domin qada yana zama a wani gurin alqur'ani in an ce qada yana nufin cewa a alamuna ke nufi. A wani gurin yana nuna cewa mun sanar. In an ce qada, kai ba za ka ce hukunci ba, yana nufin a wannan ayan cewa mun sanar ne. Kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah subhanahu to a wani gurin in aka ce kada yana nufin cewa alkhalq ne, halitta. A cikin alƙur'ani Allah zai iya cewa kada, to me zaka ce mishi? Akwai inda Allah zai ce kada kuma yana nufin halitta ne, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faqada hunna sab'a samawat. To nan za a ce ne Allah subhanahu wa ta'ala ya hukuntar da su, ko me za a ce? A'a, sai a ce faqada hunna, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su sammai bakwai da ƙasai bakwai. Saboda haka faqada hunna anan ana yana nufin cewa Allah ya halicce su ne, ba za a ce Allah ya hukunta su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su. To kaga a wani gurin kenan kaga ga abin da ya ɗauka yana nufin alkhalq ne, halitta. Kuma ya kunu bi ma'ana a alamna, kuma a wani gurin in aka ce kada, wani gurin yana ɗaukan ma'anar cewa sanarwa, kamar inda Allah ta'ala ya ce wa qadaina ila bani isra'il anubtiduna marratayn wa la ta'aluna uluwan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muka sanar wa qadaina ila bani isra'ila. To nan qadaina me za a ce? Ma'ana cewa muka sanar da banu isra'ila cewa za su yi ɓanna a cikin littafinsu sau biyu, kuma za su girman kai, girman kai mai girma. To a nan makarana mai za a ce? Kaga yana nufin cewa a alamuna yake nufi, mun sanar da banu isra'ila. Kaga kada abin da yake nufi kenan. To saboda haka gashi a nan kuma wannan aya da muka zo kadaina ila bani isra'ila ya ɗau ma'anan cewa a alamuna ne. Kuma ya kunu bi ma'ana al'amur, kuma kada yana a wani gurin yana zuwa da ma'anan cewa umarni Allah yake bayarwa, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. To na wa qada rabbuka anan me za a ce? Za a ce ne Allah hukunta? Sai dai a ce wa qada rabbuka, ubangijinka ya yi umarni da cewa ba wanda za a bauta mawa sai shi, iyaye kuma a kyautata musu. To ka gani a nan ƙananan ayan da Allah ce wa qada rabbuka yana nufin cewa al'amru ne, mun yi umarni, abin da ake nufi a nan aya kenan al'amru ne da inda Allah ce wa qada rabbuka kenan.
Kuma shi ƙada ɗin nan wai kunu bi ma'ana tufiyatul haqq. Kuma ƙada yana zuwa a wata ayan a cikin Alƙur'ani mai girma bi ma'ana cika haƙƙi, kamar yadda Allah ce falan ma qada Musa al-ajla. To nan ƙada me za a ce? Za a ce mishi ne yayin da Annabi Musa ya cika haƙƙin da muka yi da shi. Kaga anan shi ƙada ya ɗau ma'anar cewa cika haƙƙi ne. Saboda haka shi ƙada yana da ma'anoni da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma shi dai wannan ƙada ɗin wai ya kunu bi ma'anar irada, kuma yana zamowa da ma'ana ta irada, kamar yadda Allah ce fa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah subhanahu wa ta'ala qada amran, me za a ce anan? Idan ya nufi abu za a ce anan, ba za a ce idan ya hukunta abu ba, idan ya nufi abu. Kaga anan qada yana nufin cewa al-irada ne a wannan ayar Allah ce fa iza qada amran. To dai qada yana da ma'anoni da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. To amma nan ayan me ake nufi da qada a nan ayan wanda muka ji da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun? To a nan ayan me ake nufi da shi wannan qada din? To qala Ibn Adiyata, mala Ibn Adiyata ya ce to qada fi hadhihi al-aya bi ma'ana qaddara. Idan muka kaddara abu muna ce mishi kun, ya kasance sai ya kasance. In ji malam Ibn Adiyata ya faɗa haka, ya ce abinda kada da ake nufi a nan aya kenan fa in ya faɗa haka. To shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun wa iza qada amran. Idan Allah ya nufi amran, to amran shi ma din yana da ma'anoni da yawa a cikin Alƙur'ani. Shi ma din yanda kada yake da ma'anoni da yawa a cikin Alƙur'ani, shi ma amran yana da ma'anoni da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Domin cewa shi amran ɗin nan a wani gurin mai kunu bi ma'ana addini. A wani gurin a cikin Alƙur'ani idan Allah ya ce amuran ne na nufin addini ne. To wanda Allah ta'ala ya faɗa ya ce hatta ja'a amruna, hatta ja'a alhaqu wa zahara amrullah, har sai da gaskiya ta bayyana kuma wa zahara amrullah. To anan amrullah me za a ce? Kaga za a ce addini ne, har addinin Allah ya bayyana. Kaga anan amru ya ɗaucewa ma'ana addini ne, amru shi ma yana ɗaukan haka. Kuma sannan waya kunu bi ma'ana alƙaul, kuma shi dai wannan amru ɗin yana ɗaukan ma'anar zance, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yace fa iza jaa amruna. To nan me za a ce fa iza jaa amruna? Ana nufin cewa idan zancen mu ya zo, abin da ake nufi kenan da fa iza jaa amruna kenan. Kaga anan amruna ya ɗau ma'anar zance, shi ma amru abin da yake nufi anan aya da Allah ce fa iza jaa amruna kenan. Kuma shi wannan amru din dai wa yakunu bi ma'ana wujubil azab. Kuma wani zubin a cikin Alƙur'ani idan Allah ya ce amru yana nufin wajabtan azaba, an wajabta azaba a wani gurin Alƙur'ani kenan. Kamar yadda Allah ya ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allah wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala shaytan, shaytan ya faɗa lamma qudiya al-amr. Sannan me za a ce amru anan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce? Bi ma'ana yayin da azaba ya tabbata, ya ce to inna Allah wa'adakum wa'dal haqq wa akhlaftukum. To kaga a nan gurin amru ya ɗau ma'anan cewa wajabcin azaba ne. Wannan ayar Allah ce wa qala shaytan lamma qudiyal amr. Ka gani a nan gurin ya ɗau ma'ana ne na wajabcin azaba. Kuma shi amru kuma ya kunu bi ma'ana Isa alaihi salam. A wani gurin in Allah ya ce amru a cikin Alƙur'ani yana nufin ɗaukan ma'anan Annabi Isa ne ai. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. To da Allah ce iza qada amran, Idan ya nufi amran, to wa ake nufi? Idan ya nufa ya ce Annabi Isa ya fito, yana ce mishi ya fito, sai ya fito. Kaga anan amran da Allah ya ce idza qada amran fa inna ma yaqul lahu kun fayakun. Kaga Annabi Isa ake nufi anan amran. Saboda ka amran shi ma din yana da yawa ma'ana sa a cikin Alƙur'ani. Kuma shi dai wannan amran din wa yakunu bi ma'ana qatl bi Badar, kashe musulman da aka yi a yaƙin Badar. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ce laqad Allahu amran kana mas'ula. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara amran. To anan amran me za a ce? Ya kaddara kashe musulman da za a yi a yaƙin Badar. Kaga amran anan sai bai ɗau al'amari ba, sai ya ɗau cewa kashe musulmai na yaƙin Badar. Saboda haka amran yana ɗaukan haka a wani gurin a cikin Alƙur'ani. A wani gurin kuma amran yana ɗaukan cewa fatuhu Makka, fatuhu Makka. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri, cewa ku jira ya ku mu'minai hatta ya'ti Allah bi amri. To me ake nufi anan da amru da Allah ce fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri? Ku jira ku saurara har sai Allah ya zo da amrihi. Ana nufin cewa har sai Allah ya zo da fatuhu Makka. Kaga anan amru da Allah ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi, amru anan yana nufin cewa fatuhu Makka ne ai. Saboda haka shi amru abin da yake nufi kenan. Da a cikin Alƙur'ani dama mun ce yana zuwa ma'anarsa da yawa. Kuma sannan shi dai wannan amru ɗin yana ɗaukan ma'anan qatul Quraizata wa jila'u Banu Nadir, kamar yadda muka ji a baya dama can cewa shi ma amru yana ɗaukan ma'anan cewa kashe su Banu Nadir, kashe Quraizata da kuma koran Banu Nadir da muka ji a baya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Allah ce fa'afu, ku afwa, wasfahu, ku kore kai, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da amrihi. To nan amrihi me ake nufi? Cewa har sai Allah ya zo da kashe Banu Quraizata da kuma koran Banu Nadir. Dama shi wannan abu ya mun ji bayanin shi dama. To kaga anan amru ga abin da ya ɗauka. Saboda haka kuma amru dai a wani gurin a cikin Alƙur'ani mai girma yana ɗaukan cewa alwahayi ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yudabbiru al'amr. To nan yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ardi, to me za a ce anan? Al'amari za a ce ko me za a ce anan amru? Bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana kyautata wahayi daga sama zuwa ƙasa. Kaga anan yudabbiru al'amr yana nufin cewa alwahayi ne ai. Kaga duk dai ma'anar amru ne. Kuma shi dai amrun nan yana ɗaukan ma'anar nasar, taimako. Akwai inda Allah a cikin Alƙur'ani zai ce amru bi ma'ana cewa taimako ne, kamar yadda Allah ya ce ya ƙuluna hallana min al'amri min shay. Lokacin da sabbai aka je yaƙin Badar, lokacin dama an yi tsanani a yaƙin, sai suka ce a wai shin hallana min al'amri min shay, shin muna da to wannan amru me ake nufi? Kaga nasara ake nufi. Shin wai muna da nasara a gurin Ubangiji? Allah ya ce qul innal amra kulluhu lillah. To nan ba za ka ce Allah ya ce dukkan al'amari yana gurin Allah ba, yana nufin cewa ku sani lallai nasara dukkanta na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga a wannan aya da Allah ya ce quluna hallana min al'amri, anan yana nufin cewa nasara ne. To saboda haka shi wannan amur din a cikin Alƙur'ani yana da ma'anoni birjik da yawa, ba kawai al'amari yake nufi ba. Kuma a wani gurin a cikin Alƙur'ani idan aka ce amru yana ɗaukan cewa sha'ani, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma a amru fir'auna bi rashid. To nan da Allah ya ce wa ma amru fir'auna bi rashid, zaka ce ne Allah ya ce al'amarin fir'auna ba abin shiryatarwa ba ne?
Ana nufin cewa sha'anin Fir'auna ba abu bane wanda zai shiryatar da mutane, batar da mutane ma zai. Kaga anan amru da ya ce wa ma amru Fir'auna yana nufin cewa ai a sha'ani. To saboda haka amru yana da yawa a cikin Alƙur'ani wanda ba al'amari kawai yake nufi ba, yana da ma'anoni da yawa sosai a cikin Alƙur'ani mai girma. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ce to idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi abu, kawai Allah yana ce mu abu ne kun fayakun, abun nan ya kasance kawai sai ya kasance. To a nan malamai, wasu malaman suka ce a nan ba sai ma Allah ya ce mu abu kawai ya kasance sai ya kasance ba, akwai iza a rada sha'an ne aikana, idan Allah ya nufi abun kawai kasancewa zai. Da in ma an ce Allah zai dinga ce mu komai kun kun kun, to ma aikin wahala kenan. Mutane kun, aljanu kun, dabbobi kun, duniya kun, sama kun, ƙasa kun, ai wannan abun wahala ne. Ko in Allah ya nufi mutanen da aljanun da shidanin da duniyan da mala'ikun da komai da komai, Allah yana nufan shi kawai sai dukan su zama. Wasu malamai suka ce ai haka ake nufi, wai an wannan ai an maka ne ko idan hankalinka ya ɗauka. Sai da mu ma ɗin haka haka muke, sai amma da yanda za mu gane. Sai aka ce mana to in Allah ya nufi abu kun fe yake ce mishi nan ka gane, to ka gane. Ko mutum ne yanzu yake ce abu kun, kai ma ka ai mamakin shi. To sai Allah ya ce mana kun dan mu dan fahimta. Amma dai ba kun Allah yake cin abu ba, yana nufin shi. In yana nufin duniya, yana nufin duniyan, yana nufin a duniya yana son a samu mutane da aljanu da jidan da dabbobi da wannan da wannan. Allah yana nufi kai duniyar za ta samu, saman ta samu, kasan ta samu, mutanen, aljanu, komai da komai kawai. In Allah ya nufi abu kai kasancewa yake yi, kana ne za a gada sha'an kana. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi abu, abin kawai kana haka ya ma kasance ne. In ji wasu malaman suka faɗa haka, suka ce ai Allah yana nufin abu, abin zai kasance. To wannan aya da Allah ya ce, wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to saboda haka wa qala allazina la ya'lamuna, wala ma bismillah.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya kazalika qala allazina la ya'lamuna min qablihim misla qawlihim tashabahat qulubuhum bal bayyana lakum al-ayati liqawmin. Allah subhanahu wa ta'ala ce tashabahat qulubuhum. Allah subhanahu wa ta'ala tashabahat qulubuhum qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun.
قد بينا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce cewa wa qala allazina la ya'lamuna, su waɗanda ba su sani ba suna cewa wai laula yukallimuna Allah, to mu ne yasa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai zo ya yi magana da mu ba, ko ma auta a tina aya, ko kai mu ga aya ta ce wannan shine annabi sai mu yadda. Su wai abin da kawai za a musu kenan. Allah ce kazalika qala allazina la ya'lamuna min qablihim misla qawlihim. Hawa wa'anda ba su sani ba, wa'anda suka zo kafin wa'annan, su ma ka suke ce wa annabawansu. Allah subhanahu wa ta'ala ce tashabahat qulubuhum, kaga zuciyarsu ta yi daidai da daidai. Allah ce qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Mu ne kawai mun bayyana ayoyi ne ga mutane masu fahimta, ba irin wa'annan ba wanda su ko Allah ya zo ya magana da su sai muƙabala da shi baki da baki, ko dai kawai aya ta zo ta ce wannan shine annabi, kawai su dai su abin da suke so kenan. Ba irin su ba fa masu fahimta akan su wannan aya take magana, ba akan irin wannan danƙwalƙwalan ba. To wannan aya da Allah ya ce wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya. To wannan aya dalilin saukanta shine nazalat lamma qalat al-yahud halla yukallimuna Allah bi nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa na'lamu annahu nabiyyun wa nu'minu bihi aw ya'tina bi ayatin takunu alamatin ala nubuwwatihi fa nazalat hadhihi al-aya.
Cewa malamai suka ce dalilin saukar wannan aya shine wannan aya ta sauka ne lokacin da Yahudawa suka ce hal la yukallimuna Allah, me yasa Allah ba zai zo ya ce mana kun ga wannan Annabi Muhammadu ne, me yasa ba zai zo ya ce mana haka ba? Eh, me dalili da bai zo ya ce mana kai annabi bane? In muka ga Allah ya sako ya ce kai ne annabin ƙarshen zamani, to mu ko za mu imani da kai. Ko ma kawai mu ga ka zo mana da wata aya ta ce kai annabi Muhammad ne, ko muna ganin ayan nan, to mu ko muka ce za mu yi imani da kai. To da suka faɗa ka sai Allah ya ce ha ai wa qala allazina la ya'lamuna, wai kalma suke cewa wai laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya. Dalilin saka wannan aya kenan. To qala Ibn Abbas ai humul yahud. Malam Ibn Abbas ya ce ai Yahudawa su suke faɗan haka, su suka ce ma manzon Allah haka. Malam Qatada ya ce ai hum mushrikul arab, mushrikai na Larabawa su suke ce manzon Allah wai sai ya zo musu da alama ko Allah ya zo ya magana da su ya ce wani annabi. Yanzu Malam Qatada ya ce ai mushrikan Larabawa ne. To duk wanda muka ce muka ɗauka yayi sai su ce laula yukallimuna Allah. To anan laula bi ma'ana halla kama ƙala ashabu. To anan laula ba wai zaka ce bane da a ce Allah ya zo ya magana da mu mana, a'a ba laula wai ana nufin da a ce bane anan. Laula anan aya ana nufin cewa halla, me yasa Allah ba zai magana da mu ba, abin da ake nufi kenan. Kamar yadda shi ma Malam Ashabu ya ce ai abin da ake nufi kenan a nan aya fa kenan, inda Malam Ashabu ya faɗa haka. Da suka ce laula bi ma'ana suna nufin halla suke nufi, shin me yasa? Saboda kaga anan halla ake nufi. To Allah ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim tashabahat qulubuhum, inji Allah subhanahu wataala. To Allah subhanahu wataala ya ce haka wa'anda suka zo kafin wa'annan jama'a manzon Allah su ma haka suke cewa irin sai Allah ya kaza, sai an musu kaza, sai an musu kaza. Su ma ko yancin suke fa kafin ku dinnan ya Rasulullahi, su ma kana baya suke, yana kaga wayannan su ma na baya ka suke. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa iz qultum ya Musa allan nu'min laka hatta nara Allah jahratan. Sun ce wa annabi Musa ka wai su wallahi su ba za su imani da shi ba, wai har sai ya zo musu da Allah sun ga Allah ƙuƙu. Ka yi su ba. To ka gani, to kaga wannan ba su kama ba, sun kama. Su waɗannan sun ce Allah su ko su yi muƙabala baki da baki, su wancan sun ce ba za su imani da annabi Musa ba har sai sun ga Allah ƙuƙu. To ka gani kowa dai ta sha ɗin ne ƙulubun ɗin, tunda wancan su ce sai a musu kaza, su ma ɗin wancan su ce wallahi su ma sai a musu kaza. Kaga dukan su ba bambanci kenan, dukan su ɗin suke. Kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yas'aluka ahlul kitab an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Ha ya Rasulullah, wannan kaɗan ne ma. Qad sa'alu Musa akbar min zalika faqalu arina Allah jahratan fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi dhunubihim. Cewa su kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah yas'aluka ahlul kitab, su ahlul kitab suna tambayan ka wai sai ka sako musu littafi daga sama ko kana ganin abin nasu ya kawo ko ha ayya Rasulullah, wannan kaɗan ne ma. Shi annabi Musa sun tambaye shi wanda ya ninka wannan, wai arina Allah jaharatan, ka nuna wani ido ƙuƙu. A Rasulullah, kai wannan ai kaɗan ne ma da suka ce maka sai ka sako musu littafi su daga sama. Ha ga waɗanda suka tambaya annabi Musa shi sai sun ga Allah ƙuƙu, kawai tsawa ta sako musu ɓaɓau sai dukan su kuma mutu. Saki abubuwan ka gani. To ina ga su ya Rasulullah, kai da kake ganin wai wannan ya ma girma, wai su sai an sako musu da littafi daga sama. Waɗannan fallan suka ce annabi Musa ya zo musu da shi yana ta musu maganan Allah, kawai su gan shi su za su yarda. Kaji Allah ce ma manzon Allah ai sun tambayi wanda ya fi wannan magon annabi Musa, dama shi annabi Musa shine ya fama da su din. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to saboda ka tashabahat qulubuhum, dukan su makwata ne dukan su.
Tashabahat qulubuhum, zuciyarsu ta yi daidai da daidai. To a nan tashabahat qulubuhum kila ai fi tarkul iman, zuciyarsu wai shin a mai ta daidai da daidai akan barin imani ne. Su ma an ce su imani sun yi musiba, su ma wa'annan an ce su sun yi musiba. To kawo ko zuciyarsu ya yi daidai a barin imani ne, ai sai sa zuciyarsu ya daidai. Inji malamai suka ce haka, inji Allah. To wa qala Fara, malam Fara kuma ya ce tashabahat qulubuhum, zuciyarsu ta kamanceceniya ne, inji shi. Ya ce amma shi fa ba a barin kafirci ba ne, a fi ittifaqi al-kufr, sun yi ittifaqi akan kafirci. Kafirci wa'annan sun ce su an nuna musu Allah, su wa'annan kafircin sai ittifaqi sai an zo musu da littafi. To ko ai tashabahat din qulubuhum din, zuciyar nasu ta yi kama. To malam Fara ya ce ai abinda ake nufi da tashabahat qulubuhum kenan, in ji malam Fara kan faɗa haka. In ji Allah subhanahu wa ta'ala sai to mu dai muna saukar da wannan aya ne liqaumi yaqilun, da mutane masu hankali wanda za su gane abin da ake nufi, don su wannan ba abin da suke ganewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna arsalnaka ala ma bismillah.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira wala tus'al an ashabil jahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna arsalnaka bil haqq, ya rasulullahi mu mun aiko ka bil haqqi da gaskiya, kuma kai ya rasulullahi bashiran kana mai bishara ga gidan aljanna, kuma naziran kuma kana gargaɗi wanda bai bi ka ba ha zai shiga wuta. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amma ya rasulullahi wala tus'al an ashabul jahim, kada ka tambaya wai suwa ne yan wuta suwa ne yan aljanna, kalle su wanda bi sai waɗin ya zama komai shi, wanda kafirce ya zama komai shi. Ya rasulullahi ba ma sai ka tambaya ba, wala tus'al an ashabul jahim, kakka tambaya suwa ne yan wuta ko yan aljanna, ko share su ai su ma sun san suwa ne yan wuta, wanda ba ya san kanshi, wanda ba shi ma ya san kanshi. Ya rasulullahi ba sai ka tambaya yan wuta ba, kuma ba sai ka tambayi wai suwa ne yan aljanna ba. Manzo Allah. To nan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa a cikin littafin sa Riyadut Tafsir fi Riyadut Tafsir ya ce bil haqqi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai bil huda ake nufi, ai da shiriyansa. Allah yana nufin cewa inna arsalnaka bil haqqi, mu mun aiko ka da shiriya. Mallam Sheikh Ibrahim Inyas ya ce ai abin da ake nufi bil haqqi cewa bil huda. Ya ce bashiran kuma ana nufin cewa man ajaba to ato ajaba ilaika ma din bil janna, wanda ya amsa ya ba addinin ka, kai ma sai ka amsa mishi ka ce a'a to ko kaɗan aljanna zai shiga aljanna wanda ya bi ka. Wanda ko wannan ziran din za ka yi gargaɗi wasuwa mallam ya jib ilaihi bin nar, wanda bai amsa ba sai ka ce to ko wuta fa, wanda bai amsa wuta zai shiga, sai ka faɗa mishi haka, kana mishi gargaɗi da wutar jahannama. Abin da ake nufi kenan. Allah ce wala tusalu an ashabul jahim, ay ahlin nar wa hum kuffar ma lam yu'minu innama alaykal bala faqat. So ana nufin wala tusalu an ashabul jahim, ai mutanen wuta kakka tambaya akan su, su ne kafirai in dai ba su imani ba. Ko dai ya Rasulullahi innama alaykal balag faqat, ka isar da sako ko shi ake so ya Rasulullahi, dukkan ale su in gasar da sako shikenan kawai. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tusalu an ashabul jahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walan tarda an kal yahud. Lagama bismillah.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walan tarda anka yahud ya rasulullahi, lan tarda anka yahud, Yahudawa ba za su yadda da kai ba. To a nan za mu dakata, idan mun zo gobe za mu cikakken fassara na wannan aya. Da fatan Allah ya ƙara mu iyayen, Allah ka saka mu iyayen da alkhairi, Allah ka saka mu malaman mu da alkhairi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka zo nan gurin da bakin ciki Allah ya musu bakin cikin su da damuwansu jai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka zo da niyyar buƙata Allah ya biya musu bukatunsu jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayen mata da iyayen maza da suka zo nan gurin Allah ka shirya zuriyarsu da 'ya'yansu jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka aramce ɗaya sun mutu son kwana da lafiya jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kanka kana Sheikh Aliyu Mai Hasin bijahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أبلغ الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.